نساء هن للطهر علامة، وهن على جبين الدهر شامة، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين. نساء هن للطهر علامة، وهن على جبين الدهر شامة، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين، وزوجات لخير المرسلين.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu dama da zarafi na kasancewa a wannan bigire, a wannan fili namu na Mata Nagari, a wannan tasha tamu ta Africa TV 3. Kamar yadda kuka sani, wannan shirin namu yana tattaunawa ne akan ainihin haƙƙin mata da kuma yanayin yadda mace ta gari ya kamata ta fahimci yadda addinin Musulunci ya mata gata, ya ainihin fitar da ita daga ƙangin wulaƙanci da bauta da ta kasance tana cikin shi. Sannan kuma wannan shiri yana ƙoƙarin haska mana yadda za mu ɗauki wasu daga cikin mata da suka shuɗe a zamanin baya su zanto mana fitilu da madubi da za mu riƙa ainihin haska rayuwarmu, a musamman akan abin da ya shafi addini. Muna kallon su, muna bin inda suka sa kafa mu mu saka. Da haka ne muke gayyatan ainihin Malam Ahmad Atiq Awwal yake kasancewa tare da mu a wannan shiri. Yau ma dai insha Allah mun sake gayyatan malam, ya sake zuwa don ya sake ba mu abubuwa da suka shafi wannan shiri namu. Malam, barka da zuwa wannan fili namu na Mata na Gari.
To barka da Malam Usman da kai da masu kallo, ina muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To zan ainihin ari bakin masu kallo in amsa wannan sallama da kai, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, idan za ku iya tunawa, a baya malam ya ɗauko mana maganganu dangane da abin da ya shafi mace da yadda wasu al'ummai na baya ko kuma al'ummai da ake tunanin cewa suna da ci gaba suka ɗauki ya mace. Ta yadda a shirye-shiryenmu na baya mun ɗauki kusan al'ummai kala biyar, mun ɗauki mutanen Sayid, mun ɗauki mutanen Hindiya, mun ɗauki Rumawa, Farisawa, mun ɗauki mutanen Girka, duk ya suka ɗauki mace. Duka mun ji yanayin da ga ya mace ba daɗi. To yau ma insha Allahu za mu ɗauki wata al'umma wacce yawanci za a iya danganta ta ƙila da Musulunci, ganin cewa yaren da take amfani da shi yare ne na Musulunci. To amma babu ruwan addinin Musulunci da wannan. Abin da Musulunci ya zo da shi shine ba wai yaren ba. Yau insha Allahu karatunmu zai tashi ne akan ainihin Larabawa, ya suka ɗauki ya mace, ya ya mace take a wurin Larabawa kafin zuwan addinin Musulunci. Insha Allahu wannan shine maudu'in namu, sai ku kasance tare da mu da malam insha Allahu zai tattauna akan wannan maudu'i. A malam, kamar yadda ka ji muka yi sanarwa dangane da abin da ya shafi maudu'inmu na yau, a yanayin ya mace a wurin Larabawa kafin zuwan addinin Musulunci. Domin shi ma lalle ya kamata mu ji yaya Balarabiya take mace kafin zuwan addinin Musulunci da bayan zuwan addinin Musulunci. Shin akwai bambanci ko kuma yadda yake haka Musulunci ya zo ya same shi kuma ya dora a kai?
Na'am, to alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wala udwana illa ala zalimin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. A lalle Malam Usman, idan za a yi magana akan al'ummu na duniya ko tarihinsu, wannan bayani ba zai kammalu ba, zai cika ba idan ba a ambaci al'ummar Larabawa ba.
Sosai.
Saboda Larabawa Su ma ɗaya ne daga cikin manyan al'ummu na duniya waɗanda tarihinsu ya karaɗe duniya, a musamman kasantuwar annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fito daga cikin wannan al'umma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hakan ya ƙara ma wannan al'umma daraja, kuma ya ƙara wato sanya sunansu ya ƙara yaɗuwa a ko'ina a sassan duniya.
Sosai. Gashi kuma yaren Larabcin ma zai zanto yare ne misali na addinin Musulunci, yaren Alƙur'ani.
Ƙwarai da gaske, shine yare na Alƙur'ani, ƙwarai da gaske.
Na'am.
So don haka zai yi kyau su ma mu leƙa tarihinsu domin mu ji irin yanayin da 'ya mace ta rayu a cikin wannan al'umma ta Larabawa, kuma mu ga irin yadda suka mu'amalance ta, kuma mu ga irin yadda suke ɗaukanta.
Sosai.
Larabawa sun kasance a tsawon tarihinsu a jahiliya kafin zuwan addinin Musulunci suna kan wasu al'adu munana marasa kyau dangane da al'amarin 'ya mace.
Ya mace. Na'am.
Wanda shi yasa Alƙur'ani mai girma a lokacin da ya sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da wato bayani akan irin waɗannan munanan al'adu na Larabawa, kuma ya musu inkari a kansu, ya hane su daga irin waɗannan munanan al'adu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Domin Larabawa sun kasance a jahiliya ba sa ɗaukan mace da wata ƙima ko wata daraja, ba sa ɗaukan ta ma asali a matsayin wani abun lura ko a matsayin wata halitta wacce take da wata ƙima da ta cancanci a kula da ita ko a bata wani haƙƙi.
To. A kula da ita. A bata wata muhimmanci.
Suna ɗaukan ta kawai abu ne kawai na jin daɗi da biyan buƙata.
Okay.
Wannan zai fito mana fili idan muka koma hadisin Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, wanda al-Imam Muslim ya rawaito.
Radiyallahu anhu.
Umar ibn Khattab yake ba da labarin irin yadda suka kasance suna kallon 'ya mace. Kasan an ce wa kafin Musulunci, kasan an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Kafin Musulunci kenan. Na'am. Ya fi daɗi sosai.
Sayyidina Umar ibn Khattab yake cewa kunna la na'uddu lin-nisa'i amran wala, ya ce hatta anzalallahu fihinna ma anzal wa qasama lahunna ma qasam.
Subhanallah.
Yace mun kasance ba ma ɗaukan mace a bakin komai, ba ma sa su cikin lissafi.
To.
Yace har sai da Alƙur'ani ya zo ya saukar da abin da ya saukar na ayoyi da ya ba su matsayin da ya ba su, sannan kuma addinin Musulunci ya wato nuna cewa suna da haƙƙi cikin abin da ake rabawa na dukiya, musamman dukiya ta gado.
Na'am. Na'am.
Yace daga nan ne mace ta samu canji a irin yanayin da take rayuwa.
Amma in ba haka ba da kam.
In ba haka ba kafin nan sun kasance ba sa ɗaukan mace a bakin komai.
Subhanallah.
Shi yasa za mu ga cewa suna da al'adu mabambanta marasa kyau waɗanda suke sawwara mana ko suke nuna mana irin munin kallon da suke ma 'ya mace.
Ya mace.
Daga cikin wannan munanan al'adu, Malam Usman, shine al'adar da ta shahara a cikin Larabawa ta binne 'ya mace da ranta.
Na'am. ‘Ya'ya mata. Tabbas.
Ta binne 'ya mace da ranta.
Da rai.
Sun kasance idan aka haifan musu 'ya mace, saboda yadda suke ɗaukanta a matsayin abin kunya, a matsayin wani wato abin aibatawa.
Sosai. Ma'ana shi wanda aka haifa masa ma sai ya zanto wani abin da shi yana jin kunyar a ce an haifa mishi.
Ƙwarai da gaske yana jin kunya. Allah ta'ala ya ba mu labarin irin wannan al'ada tasa a cikin Alƙur'ani.
La haula wala quwwata illa billah.
Allah ta'ala ya ce wa yaj'aluna lillahi,
Eh, tabbas. Wa idha bushira ahaduhum bil untha
yake cewa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab ala sa'a ma yahkumun.
muswaddan min su'i ma bushira bihi. Subhanallah. La haula wala
Allah ta'ala yake ba mu labarin cewa sun kasance idan aka yi ma ɗayansu bushara da haihuwar 'ya mace, dhalla wajhuhu muswadda, haka zai wato wuni ba zai gushe ba, fuskar shi a murtike cikin baƙin ciki da damuwa.
quwwata. Da ya mace. Eh. Subhanallah.
Wa huwa kadhim, yana cikin wato baƙin ciki da ƙunci da damuwa.
Kawai saboda an haifa masa ya mace.
Saboda wannan yana ganin cewa wani abun kunya ne ya faɗo gidan shi. Allah ta'ala ya ce ya tawara min alqaumi min su'i ma bushira bih, sai ya koma ma yana ɓuya daga mutane saboda munin abin da aka mashi bishara, baya so ma ya shiga mutane.
La haula wala quwwata illa billah. Saboda wannan yadda suka ɗauke shi abin da muni har baya ma so ya shiga mutane.
Ƙwarai da gaske idan aka haifan mashi ya mace ɓoyewa zai riƙa yi, bai so ma ya haɗu da mutane, balantana a ce an mashi an haifa saboda yana ganin wani bala'i ne ya same shi.
Ne a ce masa wani ashe an haifa maka. La haula wala quwwata illa billah.
Allah ta'ala ya ci gaba da ba mu labarin irin yadda suke tunani, domin tunaninsu bai wuce abubuwa guda biyu.
Suke
Allah ta'ala ya ce ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab. Shin Ya riƙe wancan abun haihuwan da aka haifa mishi, ya macen nan da aka haifa mai, ya riƙe ta cikin ƙasƙanci da wulaƙanci, am yadussuhu fit turab, ko kuma kawai ya birne ta cikin ƙasa.
Ya macen nan.
Nan shine mahallin shahid ɗinmu.
Sosai.
Wannan al'ada ce da ta shahara cikin Larabawa, sun kasance in aka haifa musu ya mace, saboda yadda suke ɗaukan ta, kamar yadda muka ji Allah ta'ala ba da labari, suna ɗaukan ta a matsayin wani aibi, wani abun kunya. Don haka sai suke ɗaukan wannan mataki na ainihin birne ta a cikin ƙasa da ranta.
To kaga malam, wani abin da ya faɗo min yanzu, su ma'ana aibin ba wai yana tsayawa akan ya macen ba, har shi uban da aka haifar masa ya macen shi ma aibin ya shafe shi.
Na'am. Ƙwarai. Shi ma aibin ya shafe shi. Ai shi yasa ma daga cikin abin da ya shahara a wurinsu shine in aka haifa ma mutum ya mace, in za a mishi barka, ka san me ake ce mishi?
La haula wala quwwata illa billah.
Ce musu ake yi: ammanakumullahu arakum wa kafakum mu'natakum
Lalle masu kallon mu za su so su ji menene ma'anar wannan zancen da Hausa.
wa sahibaha alqabr.
Ita wacce aka haifa.
Ita wacce aka haifa, addu'ar da suke man wanda aka haifan ma ya mace kenan, za su ce mai wai Allah ya amintar da ku daga wannan abun kunya da ya same ku.
La haula. Me ke ma'anarta da Hausa? Yayiwa. Ma'ana wannan
Shine ammanakumullahu arakum. Al'ar shine duk wani abun kunya, abun kyama.
abun kunya sosai kuwa.
Wai Allah ya amintar da ku daga wannan abun kunya da ya same ku. Wa kafakum mu'natakum, kuma Allah ya hutar da ku, wato ko ya isar muku wannan wahala ko wannan ɗawainiya da ta same ku.
Da kuke ciki.
Wa sahibaha alqabr, ma'ana Allah ya sa kabari ya zama shine abin abokin zamanta ko wurin zamanta.
Addu'a ne na ta mutu fa da wuri kenan.
Eh, ka gani, addu'a ce ta cewa ai ba wai ta mutu ba, ma'ana dai a ɗauki wancan matakin a ɗabbaƙa mata waccan mummunan al'ada ta abin ne ta aban ƙasa.
Ta wuce, in ma bata mutu ba za a kai ta dole. Sosai kuwa, sosai kuwa,
To na san mai tambaya zai iya tambaya, me yasa Larabawa suke kyamatan ya mace haka, kuma har suke kallon ta a matsayin abin kunya ko wani aibi ne?
sosai kuwa. Eh sosai, da kuma ake ɗaukan irin wannan mummunan mataki a kanta.
Yawwa. To daga ciki, Malam Usman, akwai kusan za mu iya cewa dalilai guda biyu manya da suka sa su suke irin wannan mummunar al'ada.
Suke da wannan al'ada. Na.
Abu na farko shine Larabawa sun kasance mutane ne a jahiliya masu yawan yaƙe-yaƙe.
Mayaƙa ne su ma.
Sun kasance mai ƙarfi shi yake danna mara ƙarfi. Kawai rayuwar daji ake, hayatul ghaba.
Rayuwar dabbobi dai ake yi. Eh.
Mai ƙarfi ya danna mara ƙarfi, gwargwadon ƙarfin ƙabila da mayaƙanta, gwargwadon izza da matsayi da za ta samu a cikin al'ummansu.
Da za ta samu a cikin al'ummansu. Na'am.
So don haka duk lokacin da aka zo aka yaƙi, akan kame 'ya'ya mata a mai da su bayi.
Subhanallah.
So don haka su shi kuma Balarabe yana ganin wannan ba ƙaramin abun kunya ba ne a ce shi an mai da ita baiwa.
A ce yau ga 'yar shi ta zamto baiwa an kama ta.
Kuma fi'ilan haka ne, babu akwai ciwo a ce yau mutum ya waye gari yadda ya haifa ta cikin shi an mai da ita baiwa.
An zo an maida ita baiwa.
So ta dalilin haka sai suke ganin da a ce yau an kama yarsu ta zama baiwa, to gwara su binne ta da ranta a cikin ƙasa.
Yau an kama ta ta zanto baiwa. Subhanallah. Duk dai ba gwara a ciki.
Kaga duk ba daɗi ƙwarai da gaske.
Duk dai ba daɗi a ciki.
Dalili na biyu shine tsoron abin da ya mace takan jawo ma ubanta na abin kunya. Musamman wani lokaci zaka samu wasu 'ya'ya matan suna yawan jawo ma iyayensu magana wacce za ta fita har al'amari ya kai ga ta faɗa cikin aikin, cikin zina, cikin alfasha.
Sosai. Alfasha, na'am.
To kaga wannan shi ma ba ƙaramin abin kunya ba ne a ce yau a waye gari 'yar mutum ta je ta yi zina. Wannan ba ƙaramin abin kunya ba ne a gare shi. Ko a yanzu da mutunci da karamci ya karanci, har yanzu mutane suna ɗaukan cewa abin kunya ne a ce yau a waye gari 'yar mutum da ya haifa ta cikin shi ta je ta yi zina.
Sosai. A ce
So saboda waɗannan dalilai guda biyu, saboda gudun kada ta tashi ta girma ta je ta faɗa ta ja musu irin wannan abin kunyan, to shine sai suke ɗaukan wannan mummunan mataki a kanta, sai su je su binne ta da ranta.
sosai kuwa, sosai. To ka duba irin wani kalkalli wani riga malam masallaci, wa ya gaya musu cewa kowace in aka haife ta za ta je ta faɗa irin wa'ancan abubuwan.
To ka gani kuma inda a ce duka mata haka ake ɗaukan su, to ai da ba wata mace da za ta yi saura kenan a duniya.
To ina ma laifin a ce a bari yauwa, to ina laifin ma a ce a bari in ta girma ta je ta yi irin wannan abin da ake tunanin ne sai a ɗau mataki.
Ina iyayensu mata da suka haife su? To ka gani, to ka gani mace da yarinya an haife ta jaririya bata san komai ba, ba ta da alƙalami a kanta.
To amma tun bata ma san komai ba. La haula wala quwwata illa billah.
Kaga ai rashin imanin da rashin tausayin ya kai makura.
Wannan rashin adalci ne sosai da rashin imani da rashin tausayi sosai kuwa.
Allah ta'ala ya sauke.
Amin amin.
Kuma za ka yi mamakin yadda suke, hanyar da suke bi wurin birne ita ya macen da ranta. Jarullahi Zamakhshari ya kawo a cikin tafsirin shi na Alƙur'ani, yake ba da labarin irin salo ko kuma hanyar da Larabawa suka kasance suna bi wurin binne ya macen.
Suke yi.
Suna bin hanya guda biyu. Hanya ta farko shine, ya ce sun kasance mace lokacin da naƙuda ta kama ta, haihuwa ta zo mata, sai a tona rami In aka tona rami sai a kai ta bakin ramin, a nan za ta haihu.
In mace ce alatul za ta.
Tana haihuwa idan aka ga abin da ta haifa namiji ne, to sai a fara murna, a ta guda ana jin daɗi, an samu abin da ake so.
Mm. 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 Mm.
In ko mace ta haifa, kawai sai a tura ta cikin ramin a turbuɗe ta da ƙasa.
Dama la haula wala quwwata illa billah.
To ka duba rashin imani Malam Usman.
Ba a bar uwan ma ta ga 'yar ba kawai shikenan.
Ta ga yabba kuma duk wannan wahalar da ta sha ta naƙuda, ka khayyala ka sawwar irin wahala da uwa take sha na naƙuda wurin haihuwa, a ce tana gamawa tana haihuwar a ɗauki abin da ta haifa a jefa shi a rami, a binne shi da ran shi, da ran shi.
Mm. Ƙarshe ta gama aihuwan a jefa abin ne. Subhanallah. Kuma ka duba wani abu ma da rai.
Wannan wani irin rashin tausayi ne da rashin imani.
La haula wala quwwata.
Wannan shi yake nuna wannan ita ce jahiliyar. Shi yasa wannan lokaci ya cancanci a kira shi da jahiliya.
Sosai kuwa. Sosai jahiliya kam.
Hanya ta biyu, ya ce idan yarinya aka ɗan batta ta fara wayau, ta kai kamar shekara 6, idan ta kai kamar irin wannan munzalin na shekara 6, sai umarci uwarta da ta shirya ta ta mata kwalliya kamar za ta je wata ziyara.
Mm. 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 Ayya.
Sai ya ja ta dama kafin nan sai ya je ya tafi bayan gari cikin sahara. Ka san Larabawa dama garin su sahara ne.
Ya tona rami. Mm.
Sai je tona rami a sahara, sai ya ɗauki wannan yarinya ya tafi da ita da kwalliyar da komai kamar za a je wani sha'ani da ita.
Da kwalliyan. Allah sarki baiwar Allah.
Sai sun je bakin wannan rami kawai sai ya juya da baya sai ya tunkuɗa ta, ba zai kalle ta ba, sai ya tunkuɗa ta cikin wannan rami, tana faɗawa sai mai da ƙasa ya rufe ta saboda rashin imani.
Ya mai da ƙasa ya rufe. Subhanallah.
To kaga irin wannan mummunar al'ada da Larabawa suke ta kai makura wurin rashin imani da rashin tausayin ƴa mace da tozarta ta.
Gaskiya wannan rashin. Gaskiya. Sosai kuwa sosai. Kai ka rasa yadda za ka sifanta abun ma na rashin imani.
Shine abun ba daɗi, ya wuce duk inda da mai hankali yake tunani.
Yani abun ba daɗin ji gaskiya. Subhanallah. Allah ya sauwaƙa. Allah ya sauwaƙa. Allah ya sauwaƙa.
Amma duk da haka Malam Usman, wani abun mamaki a cikinsu, tunda ka san a koda yaushe ba a rasa mutane masu hankali, masu tunani, waɗanda suka san ya kamata.
Mm. Sosai. Mm.
A lokacin an samu a wasu daga cikin mutane waɗanda suka shahara da 'yanto mata daga wannan mummunan al'ada, ba su yarda da irin wannan al'adar ba, ko da ba 'ya'yansu ba, asali su dama ba sa yi akan 'ya'yansu.
Mm. Eh, ba su yadda a ringa yin wannan abu. Mm. Mm. To wanda za a yi.
Sannan kuma in suka samu labari wani zai ma 'yar haka, sukan je su fanshe ta.
Mm. Fanshe ta. Mm.
Daga cikinsu akwai baffan Sayyidina Umar ibn Khattab, Zaid ibn Amr ibn Nufail, wanda mutum ne yana daga cikin waɗanda suke kan addinin Annabi Ibrahim tun kafin aiko manzo Allah sallam.
Mhm. Allah sarki. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya kasance shi bai yadda da mabotan gumaka da Larabawan Makka suke yi ba.
Mm.
Ya kasance shi yana kan addinin Annabi Ibrahim, baya bauta ma gumaka, kuma yana ma yi ma Larabawa inkari akan wannan bautar da suke yi ta gumaka.
Mm. Akan bautan gumaka da suke. Na'am.
Na haka ya kasance yakan tsaya a bakin Ka'aba yana wato jan hankalinsu, yana kiransu zuwa ga barin irin wannan mummunan al'ada da suke aikatawa.
Mm. Mm.
Kuma idan ya ji labari wani uba zai irin wannan aikin ga 'yar shi, yakan je ya fanshe ta, ya karɓe ta daga hannun shi.
Zai yi wannan aikin. Mm. Allah sarki.
Kusan yakan ma nemi alfarma, ya ce a mishi alfarma a bashi wannan 'yar, shi zai raine ta. In ya so, in mutum ya ga dama, in ta girma, in yana so ya mayar mishi da kayan shi.
Eh. Daga baya ya zo ya karɓi kayan shi. Eh. Mm.
Haka banda shi akwai wani sahabi shi ma mai suna Sa'atu ibn Najiya.
Mhm.
Shi ma ya kasance ya shahara da wannan al'adar da wannan karamcin tun kafin zuwan musulunci.
Mm. Tun kafin zuwan musulunci. Mm.
Akwai wata riwaya da ta zo cewa wata rana a wasu raƙuman shi sun ɓata, ya tafi wani ƙauye neman raƙuman shi.
Neman raƙuma.
To sai ya ji ana hayaniya haka, wata mata ta haihu. Sai aka tambaya aka ce me ta haifa? Sai aka ce ai mace ta haifa.
Mace.
Shikenan sai aka ce kawai ai a binne ta.
Mhm.
Nan take yana ji sai ce to shi yana neman alfarma zai fanshi wannan 'yar a wurin ubanta.
'Yar da za a binne. Mm.
Nan take mahaifinta ya ce to da me za ka fanshe ta? Dama raƙuman nashi da suka ɓata guda biyu ne, kuma ya gansa a nan ƙauyen.
Mm.
Sai ce zan fanshe su da waɗancan raƙuman nawa guda biyu. Ya ce za ka ƙara min da raƙuminka da kake kai?
To.
Ya ce ba matsala, zan ƙara maka. Ya ce amma da sharaɗin ka bari in na koma garinmu sai ka haɗa ni da ɗan saƙo da zai je ya karɓo ka wannan raƙumin.
Ya tafi da la haula wala.
Kuma haka aka yi.
Mm.
Ake cewa a tarihin shi ya 'yanto mata kusan mutum 300 daga irin wannan mummunan aika-aika.
Allah sarki.
Shi yasa daga cikin jikokin shi akwai babban mawaƙin na Alfarazdak.
Subhanallah. Eh.
Ya kasance yana mai waƙa, yana cewa wa jaddul ladhi a mana alwa'idati falam tu'adi.
Mm. Allah sarki.
Ma'ana kakan shi yana cikin waɗanda suka shahara da wannan karamci, yana hana wato a birne 'ya'ya mata da ransu.
Mm. Mm.
Saboda al'ada ce da ta zama ruwan dare a cikin Larabawa ƙwarai da gaske.
Subhanallah. Eh, sosai su ba komai bace mutum ya aikata wannan abun.
Shi yasa wani mawaƙin su mai suna Abdullahi ibn Tahir, ana akwai wasu baituka nashi da suka shahara, wai yana cewa li kulli abin untha,
Mm.
Likulli abin untha yura'i shu'unaha thalathatu asharin idha humida as-sihru.
Mm. To.
Yace fa ba'lun yura'iha wa khidrun yukinnuha wa qabrun yuwariha wa khairuhum al-qabru.
Mm. Mm. Subhanallah.
Ma'ana waɗannan baituka na shi yake cewa wai kowane uba da yake da ya mace yana da sirkai guda uku.
Mm. Mhm.
Yace idan har za a yabi sirki, to kowane uba da yake da ya mace yana da sirkai guda uku.
Mm.
Na farko shine ce fa ba'alun yura'iha, shine miji da zai aure ta ya kula da ita, shine sirki na farko.
Mm. Mm.
Yace wa khidrun yukinnuha, sirki na uku shine khidr.
Na biyu.
Khidr shine na biyu kai.
Mm.
Khidr shine wani ɗaki da akan yi, Larabawa sukan yi a ƙuryar gida, wanda a nan yawanci 'yan mata waɗanda suke ba su yi aure ba a nan ake ajiye su a can ƙuryar gida, saboda Larabawa ka san mutane ne masu kishin mata, suna da kishin 'ya'yansu mata, duk da fa irin wannan abin da suke ma 'ya'yan nasu, amma kuma suna kishin su, suna abin nan, ba sa so a ce wani ya abin ya kusanci 'ya'yansu mata ko iyalinsu.
Suke zama. Mm, mm, mm. Eh, kuma amma eh, ba sa son dai. Mm, mm. Sosai, sosai.
So da haka ya ce sirkinka na uku shine wannan ɗaki da zai zama shi yake killace 'yarka.
Mm.
Ya ce wa qabrun yuwariha, sirki na uku shine kabari wanda zai wato zai rufe ita wannan 'yar.
Kabari da zai rufe ta.
Ya ce wa khairuhumul qabru, ma'ana mafi alkhairin waɗannan sirkan guda uku duka shine kabari.
Mm.
Ma'ana ya fifita a ce shi 'yar ta mutu da a ce ta yi aure ta samu miji ko ta ci gaba da zama a gidan shi, ya fi alkhairi a gare shi a ce a turbuɗe ta a cikin ƙasa.
Subhanallah. Kawai ya huta da ita.
To kaga wannan mummunan al'ada ce Malam Usman.
Rabbi yassir. A sosai, wannan mummunan al'ada ce gaskiya.
Shi yasa Allah ta'ala ya bamu labari a cikin Alkur'ani cewa ranar tashi alkiyama za a tambayi irin waɗannan 'ya'ya mata da aka birne su da ransu, laifin me suka yi aka musu irin wannan mummunan hukunci, wannan ɗanyen hukunci.
Mm. Da aka binne su, aka yi musu irin wannan. Sosai kuwa.
Wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat.
Bi ayyi dhanbin qutilat.
Malamai suka ce za a tambaye ta ne, ba wai tambaya ba ce, Allah huwa shine al-alimul khabir, Allah ya sani.
Sosai kuwa. Ya san sosai, ya sani
So zai tambaye ta saboda me? Saboda ya tsayar da hujja akan wanda suka mata wannan ɗanyen aiki.
wanda suka yi wannan aikin. Sosai kuwa.
Don haka ran tashi alkiyama Allah zai hukunta su akan wannan mummunan hukunci da suke ma 'ya mace.
Ka Allah ya kiyashe mu. Mm. Ɗabi'a ta su.
Kaga wannan abin da ya shafi irin yadda suke a ɗaukan 'ya mace kenan tun farkon haihuwanta, tun tana 'yar jaririya, tun bata zama komai ba, sun ɗauki karan tsana sun ɗaura mata ba tare da wani haƙƙi ba.
Allah ya sauƙa. Mm. Sosai. Mm. Sosai. Mm.
Haka bayan ta girma, in Allah ya sa ta tsallake wannan gaba kenan, ba a binne ta ɗin ba, ta samu ta sha, tunda an samu ɗaiɗaiku, ba wai duka matan suke ma haka ba, wacce tsautsayi ya faɗa kanta za a mata haka.
Mm. Eh, a hakan in Allah ya sa waɗanda suka samu suka sha, eh, ba a binne su ba. Mm. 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 Za a mata haka, wacce kuma Allah ya tseratar da ita za ta wuce ta girma.
Yawwa, Allah tsere ta za ta wuce ta girma.
Mm, mm.
To ita kuma wanda ta girma, in ta tashi, in aka tashi aurar da ita, nan ma ba daɗi, ba ta tsira ba.
Ba ta tsira ba dai daga wannan wulaƙancin.
Suna da wasu irin munanan al'adu a ɓangaren abin da ya shafi aure. Hadisin na Aisha radiyallahu anha da ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim zai sawwara mana irin wannan mummunan al'ada ta Laraba wurin aure.
Radiyallahu anha. Mm.
Take cewa aure a wurin Laraba ya kasance kashi kala huɗu ne.
Mhm.
Kala na farko shine auren da suke kiran shi nikahu shigar, auren da mutum zai ga kanwar wani ko ƴar shi sai ce to zan baka ƴata kai ma ka bani ƴarka ba tare da sadaki ba tsakaninsu.
Mm. Ni ma ka ban taka, ko kuma zan baka ƙanwata ka bani ƙanwarka.
Yau ko kuma zan baka kanwarka, zan baka kanwata kai ma ka bani taka ba tare da sadaki ba.
Kaga ba ta da wani haƙƙi kenan na sadaki.
Ba ta da wani haƙƙi, kawai wani canji za a yi, kawai kamar wani abin siye da sayarwa ne kawai da za a yi exchange shi kenan kawai.
Mm. Canji, exchange kawai ake. Eh, mm. Sosai kuwa.
Wannan shine suke kiran shi nikahu shigar ko nikahul bud'i bil bud'.
Mm, mm. Allah ya sauƙa.
Wannan shine nau'i na farko na aure. Kaga shi ma babu karrama ba mutuntawa a ciki ga 'ya mace.
Mm, mm. Mm. Na'am.
Nau'i na biyu shine auren da suke kiran shi nikahul istibda.
To, sauran lokacin namu dai bai da yawa, so bai fi minti 1 ba insha Allah.
Ban sani ba ko da sauran lokaci.
Ban san ko za ka iya gaya mana da.
To yauwa, a taƙaice shi wannan shine mutum yana aurar da matar shi, mata aure ce.
Mm. Mm.
To amma idan ya san wani mutum wanda yake jarumi ko sadauki ko wani mutum da ya shahara da karamci, sai ya tura matar shi wurin wannan mutum ya ce wai ta je ta samu ta nemi iri a wurin shi, kamar auren neman iri kenan.
La hawla wala quwwata.
To kaga dai shi ma wannan akwai wulaƙanta mace.
Kaga wannan ai rashin kishi ne, eh sosai kuwa.
Haka idan ta yi al'ada ba zai take ta ba, zai tura ta wurin wannan mutum ta je, shi zai riƙa kwanciya da ita har sai ta samu juna biyu, sannan za ta dawo gida. In ta zo ta haife mai kuma ya ɗauki ɗan a matsayin ɗan shi, wa ya samu iri.
Ɗan shi. La hawla wala.
To kaga wannan ai ba mutunta ba karamawa.
Gaskiya ba mutunta.
Nau'i na uku shine auren da mazaje ne za su taru kusan mutum 10 su riƙa kwanciya da mace har sai ta samu ciki.
Mm.
In ta haihu sai ta kira su gaba ɗaya ta tara su, ta ce da su to, sai ta kalla, sai ta zaɓa ɗaya daga ciki kawai ta ce wane ɗan nan naka ne, sai ta liƙa mai.
Kawai ta zaɓa ta ce kai ne shi kenan.
Haka ake yi.
La hawla wala.
Na huɗu shine a auren wato a karuwai, shine abin nan nikahul albagaya.
Mm.
Wanda su karuwai ne, sun shahara, suna da ɗakuna da suke zama, suna makala wata tuta a saman ɗakunan, duk wanda ya je wucewa ya san cewa wa'annan mata ne masu zaman kansu.
Mm. Eh. Cewa wa'innan ga. Mm.
Maza za su riƙa shiga suna kwanciya da su. Daga lokacin da suka samu juna biyu suka haihu, sai su tattaro duka mazan da suka san sun taɓa kwanciya da su, sai su ce to dukkan ku kun san abin da ya wakana, don haka wane wannan ɗan naka ne, sai ta liƙa shi ga ɗaya daga ciki.
Mm. Eh, al'adar su. Mm. Shigen dai irin wancan.
Yana dai kama da wancan wanda ya gabata.
Mm.
To haka aure yake a wurin Larabawa a jahiliya.
Mm. Subhanallah. To kaga dai abu ne ba daɗi gaskiya.
Kwarai, Nana Aisha ta ce sai da addinin Musulunci ya zo ya rusa duka irin waɗannan munanan al'adu na aure waɗanda Larabawa suke, ya tabbatar da tsarin irin aure da ake tafiya a kan shi a yanzu a tsari na shari'ar Musulunci.
Mm. Mm.
To kaga dai a ɓangaren aure mace bata samu wani gata ba, bata samu wani mutunci ba gaba ɗaya.
To, mm. Su ma dai basu, ai ba aure ba kawai, a rayuwar mace ma gaba ɗaya mace bata samu wannan ba.
Allah ta'ala ya sauke.
Allah ya sauwaƙa. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Ganin cewa lokacin mu ya riga ya ƙare a wannan darasi, ban jin cewa kuma ina jin akwai wani abin da zamu iya ƙarawa akan abin da ya shafi a al'adan Larabawa akan abin da ya shafi mata ko?
Lallai ina ga akwai ɗan gaɓoɓi da ya kamata mu ƙarasa da su insha Allah a shiri na gaba insha Allah.
To ba damuwa, insha Allah zai zama a cikin shirinmu na gaba insha Allah sai mu ɗora.
Na'am.
A masu kallon mu da sauraron mu, ku kasance tare da mu insha Allah a shirinmu na gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A madadin malam da ya bakunce mu a wannan fili namu na ainihin mata na gari, naku ne Usman Abubakar Salihu yake cewa mu zama lafiya har zuwa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai sake sada mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هن للطهر علامة، وهن على جبين الدهر شامة، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين. نساء هن للطهر علامة، وهن على جبين الدهر شامة، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين، وزوجات لخير المرسلين.